Iran ta sha alwashin kare kanta ta ko halin kaka bayan da Amurka ta kai hare-hare kan cibiyoyinta na nukiliya. Shugaban rundunar sojojin Ukraine ya sha alwashin faɗaɗa hare-haren da yake kaiwa ƙasar Rasha. Shugaba Ruto na Kenya ya yi kakkausar suka ga 'yan adawa da ke niyyar gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Iran ta ce za ta yi amfani da duk hanyoyin da suka dace wajen kare kanta da talakawanta daga barazana bayan hare-haren da Amurka ta kai kan wasu muhimman cibiyoyinta na nukiliya. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi shi ne ya wannan bayani a taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Laraba ta OIC da ke gudana a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Sai dai shugaban ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent a Iran ya bayyana cewa hare-haren na Amurka ba su haifar da asarar rayuka ba. Ita kuwa rundunar sojan Isra'ila ta ce tana bibiyar sakamakon harin da Amurka ta kai akan tashar nukiliyar Fordo bayan da aka nuna yiwuwar cewa Iran ta cire sinadarin uranium daga cibiyar kafin a kai harin. Amma dai ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani kan wannan mataki, inda a baya-bayan nan ma'aikatar harkokin wajen Sin ta yi Allah wadai da abin da ya faru, tana mai cewa har-haren za su dagula al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya. Ita kuwa kantomar harkokin wajen EU Kaja Kallas ta yi kira ga dukkan ɓangarori da su koma kan teburin shawarwari don kaucewa duk tashin hankali. Shi ma dai shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya nana ta kiransa ga Iran na gaggauta fara tattaunawa da Amurka da Isra'ila don cimma matsaya ta diplomasiya kan wannan rikici. Papa Roma Leo na 14 ya gargaɗi game da haɗarin da ke tattare da yin biris da ayyukan gaggawa na jin kai a zirin Gaza, yankin Falasɗinawa da ke fama da yunwa sakamakon yaƙin sama da watanni 20. A lokacin da yake tsokace kan wannan batu a fadar Vatican, shugaban ɗariƙar Katolika ya ce irin wannan yanayi mai cike da ƙalubale da ake ciki a Isra'ila da Falasɗinu yana iya sa a mantawa da matsalolin al'ummar Gaza da sauran yankuna inda ya kamata a yi gaggawar isar da kayan agajin jin ƙai. A game da hare-haren Amurka kan Iran kuwa, Papa Roma Leo ya ce duniya na buƙatar zaman lafiya, inda ya kira da ya amfani da hanyoyin diplomasiya wajen kawar da lugudan wuta da ake fama da su a sassan duniya. Babban kwamandan sojojin Ukraine Alexander Syrskyi ya yi alƙawarin rubanya hare-haren da yake kaiwa ƙasar Rasha saboda tasirin da suka yi, yana mai cewa za a kai su ne kan wato cibiyoyin tsaro da sansanonin sojoji kawai. Babban jami'in na tsaro ya jaddada cewa Ukraine ba wai za ta ci gaba da kare kanta ba ne kawai, amma za ta ci gaba ne da kai har-hare domin kaucewa asarar rayuka da yankunan ƙasar. Amma dai Syrskyi ya amince cewa Rasha ta tserewa Ukraine a fannin amfani da jirage maras matuƙa. A ɗaya hannun kuwa, babban jami'in na Ukraine ya ce har yanzu ƙasarsa na riƙe da wasu yankunan Kursk, ikirarin da ƙasar Rasha ta musanta. A halin yanzu dai Rasha na da iko da kusan kashi 1 bisa 4 na Ukraine, kuma ta ayyana kanta a matsayin mai riƙe da yankuna huɗu na Ukraine tun farkon mamayar ƙasar da ta yi a 2022 da kuma yankin Crimea a shekara ta 2014. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Gwamnatin Belarus ta saki fursunonin siyasa 14 da suka hada da fitaccen ɗan adawa Sergei Tikhanovsky bayan ziyarar da manzon Amurka na musamman kan Ukraine Keith Kellogg ya yi a birnin Minsk. Shi dai Sergei Tikhanovsky ya kasance wato mijin jagorar adawa da ke gudun hijira yanzu haka, wato Svetlana Tikhanovskaya. Natalie Escos da ke magana da yawun shugabar ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ita ce ta ce shugaban ya ɗauki wannan matakin ne bisa dalilai na jin kai domin baiwa fursunoni damar haɗuwa da iyalansu. Sai dai a cewar Tikhanovskaya, har yanzu akwai fursunonin siyasa 150,000 da ake tsare da su a Belarus. Firaministan Sweden ya yi amfani da kafar Twitter wajen godewa shugaban Amurka Donald Trump, yana mai cewa sakin waɗannan fursunonin siyasa yana da muhimmanci domin shigar da Amurka ta yi cikin rikicin siyasar ƙasar Belarus. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya caccaki 'yan adawar ƙasarsa kan shirin su na gudanar da zanga-zanga cika shekara guda da fara tarzomar neman sauyi. Masu fafutuka da iyalai waɗanda da wato iyalan waɗanda aka kashe sun sha alwashin gudanar da wata sabuwar zanga-zanga a ranar 25 ga watan Yuli a matsayin ranar tuna baya, inda suka buƙaci 'yan sanda da jami'an gwamnati da su ƙyale su domin su gudanar da ita cikin lumana.
Sai dai a lokacin da yake tsokaci a gundumar Meru, shugaba Ruto ya zargi abokan hamayyarsa da yin amfani da kalaman son kai da farfaganda wajen shafawa gwamnatin kashin kaji. Dama dai a makon da ya gabata, an sake samun ƙarin zanga-zanga a ƙasar ta Kenya da ke gabashin Afirka saboda wato yawaitar cin zarafi daga 'yan sanda. Idan za a iya tunawa dai, zanga-zanga da aka yi a bara ta haifar da rikicin shugabanci a gwamnatin Ruto, lamarin da ya tilasta masa dakatar da wani ɓangare na dokar ƙarin haraji tare da yin garan bawul ga majalisar ministocinsa. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai mu tsunduma ne fagen wato shirye-shirye, za mu fara ne da shirin amsoshi.
DW Amsoshin takardunku.
Masararo, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku. Shirin da muke karɓar tambayoyinku kuma muke ƙoƙarin neman muku amsoshinsu ko dai ta hanyar bincike ko daga bakin masana da manazarta a fannoni daban-daban na rayuwa. Aliyu Abdullahi Imam ne ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin na wannan makon.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Tambayar farko ta fito daga James Musa Bawa daga Nitel Quarters da ke Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, Najeriya. Wanda ya ce, "Salam DW Hausa, ina son a tambaya mini wani masanin sassan jikin ɗan Adam takaitaccen tarihin wanda ya gano ciwon tsoro a fatar jiki, wato James T. Bowen diseases." Ya ƙara da cewa menene yake kawo ciwon kuma ta yaya ne ake kamuwa da cutar? Wani hatsari ke tattare da wannan cutar? Wakilinmu na jihar Kaduna a Najeriya, Ibrahim Yakubu, ya nemi bin ba'asin tambayar ka inda ya zanta da masani kuma ƙwararre a wannan fanni wanda ya gudanar da bincike kan tambayoyinka dangane da bayanai kan Bowen disease, wato Yusuf na Dabo, ƙwararren masani kan halittar ɗan Adam a jihar Kaduna, Najeriya. Don haka sai ka gyara zama ka yi sauraro lafiya.
Bowen's disease cuta ce ko kuma za mu ce tsiro ne da yake fitowa a fatar jikin mutum wanda yake ka iya zama daji. Wato zai tsiro ne wanda zai fito a fatar jikin mutum yana girma yakan iya rikiɗewa ya zo ya zama daji na fatar jikin mutum. Amma kafin mutum ya san Bowen's disease ɗin nan, ciwo ne wanda wani masanin cuce-cucen fatar jiki wanda ake kira dermatologist ya binciko shi a shekaru da suka wuce wajen 1912, 1912, ana kiran shi John T. Bowen. Shi John T. Bowen shi ne ya gano wannan tsiro a fatar jikin mutum, saboda haka sai ake ma wannan ciwo da sunansa Bowen's disease.
Menene yake kawo ciwon?
Abubuwan da suke kawo Bowen's disease. Shi Bowen's disease nan yana iya faruwa ba tare da wani dalili ba. Ka gama bincikenka, ka gama bincikenka ba za ka gane dalilin da ya sa yakan fito ba, kuma yakan fito yana iya samun kowa. Abin da muke kiran shi idiopathic causes. Ba mu san dalilin da yake faruwa ba, akwai wannan. Sannan kuma akwai waɗansu ababe waɗanda suka ƙara assasa faruwarsa a jikin bil'adama, musamman hasken rana. Hasken rana in ya fito da yawa ga jiki ana haska jikin rana, yana iya hasken rana kamar yadda muka bayani ɗin nan yana iya kawo kansa ta fatar jiki.
To doctor, menene alamun wannan cuta?
Eh to kaga alamun wannan cuta galibi yana dangantaka da launin jikin mutum. A ƙasashen Turawa waɗanda suke gasi farare ne za ka ga ya yi ja, zai zama wani kamar faci ko kuma wani ɗan alamun a jikin fatar jikin mutum da zai yi jaja-jaja, ka gan shi kamar ƙyasbi ko kuma ka gan shi kamar maƙyanƙyaro ko kuma ka gan shi kamar eczema. Za ka ga wurin yana saɓa ya canza launi, yakan yi ja, yakan iya zama kuma ruwan ƙasa-ƙasa. Sannan zai dinga girma a hankali a hankali har ya zo ya zama ya fashe yana fitar da ɗiwa har ya zo ya zama kamar ciwo ne wanda yake zama yana zubar da jini, sai ka ga ya zo ya zama gyambo ya daɗe bai warke ba, sannan sai ya zo ya zama kansa ce ta zama ta rikiɗe wadda take da illa sosai.
Ta yaya ne ake kamuwa da cutar?
Hasken rana ne yake haddasa wannan ciwo na tsiro da ake kiran shi Bowen's disease. Kuma shi wannan tsiro in ya fito Yakan su tsiro ne na cells, ƙananan ƙananan cells ɗin da suke cikin wannan fatar waje ta epidermis wanda ake kiranta abnormal cells. Sai su fito su zama tsiro, amma suna nan a cikin wannan fatar sala ba su fita ba. Daga nan in ba a yi wani abu ba za ka ga sun zama kansa.
Wane hatsari ke tattare da wannan cutar?
To, su wannan tsiro ɗin ya riga ya taso, yana iya tafiya a hankali tun yana ba a ganin shi har ya zo yana girma har ya zo ya rikiɗe ya zo ya zama daji. To wannan shine illar Bowen's disease ɗin. Amma akan samu wani lokaci ko kuma ga waƴansu za ka ga yayi shekara da shekaru bai zama daji ba. Saboda haka mutum ya ga tsiro a jikinsa, kamata ya yi ya je ya bincika wane irin tsiro ne. Za ka ga mutane sun ce ai wannan tsiro ya fiye da shekara 3 yana jikina da sauransu, ba zafi ba ciwo ba wannan. Saboda haka gashi nan, amma da zarar ka ga wannan tsiro ya fara ya zama ciwo, yana fidda jini kuma yana girma, za ka ga kuma yana ƙara faɗi. To kaga wannan alamu ne cewa fa zai zama daji. Saboda haka mutum ya kamata ya je ya ga likita.
Dokta Nadabo, ƙwararren masani kan halittar ɗan Adam kuma shugaban wani asibiti da ke Tudun Wada a jihar Kaduna, a hirarsu da wakilinmu na DW Hausa a jihar Kaduna, Najeriya, Ibrahima Yakubu. Da fatan James Musa Bawa ka saurari amsar tambayar ka kuma ka ƙaru.
Ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa dukka kunnen ku.
Madalla. Sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga Abdulrashid Jola Musa Gwadabawa, wanda ya ce a tambaya mishi masana, shin me yake kawo shakuwa ne, kuma shin ita shakuwa ciwo ce? A ƙarshe me ya bambancin shakuwa da hamma? To domin jin amsar tambayar ka dangane da shakuwa da kuma alakarta da hamma, na sake tuntuɓar ƙwararriyar likita a asibitin ƙwararru na Murtala, wato Murtala Muhammad Specialist Hospital da ke jihar Kano a Najeriya, Dr. Aisha Lamido, ga kuma bayanan da ta bamu. Shin menene shakuwa kuma me yake kawo shi?
Ita shaƙuwa za a iya cewa wani ƙara ne da yake fita daga jikin ɗan adam sabida takurewar wani nama da yake tsakanin ƙirjin ɗan adam da tumbin shi, wanda zai sa wata ƙara ta fita daga bakin ɗan adam wanda ake kira shaƙuwa. Shi wannan nama ya zama ne kaman barrier da take tsakanin ƙirji da tumbi wanda ake kira diaphragm. Shi diaphragm ɗin nan yana da jijiyoyi da yawa da suke kawo masa saƙo ko su ɗauki saƙo daga gare shi, wato kamar phrenic nerve da vagus nerve. To duk abin da yayi irritating wannan nerves ɗin za su iya sa shi wannan nama ya takure shi kaɗai, sai ya sa ƙarar shaƙuwa ta fita daga jikin ɗan adam.
Menene maganin shakuwa ko yadda ake kamuwa da ita?
Maganin shaƙuwa shine mutum ya kiyaye ga barin cin waɗannan abubuwa da za su sa iska ta taru a jikin ɗan adam, kamar cin abu mai tsami sosai ko mai yaji sosai ko yawan shan lemo na kwalba wanda yake da gas a cikin shi, ko kuma idan uwa za ta shayar da ɗanta nono ta riƙa kula kada ya riƙa haɗiyar iska lokacin da yake cin abincin shi.
Shin shakuwa ciwo ce kuma menene bambancin shakuwa da hamma?
Ita karan kanta shaƙuwa gaskiya ba ciwo ba ne ba, kawai ba shi da kawai alamu ne na iska ta shiga jikin ɗan adam, kuma a lokacin idan mutum ya sha ruwa ko kuma yayi wani abun ya sa tunanin shi a wani abun da zai ɗauke mai hankali, sai ya ga duk ta tafi da kanta. To ba wani ciwo ba ne da yake kawo illa a jikin ɗan adam. Ita hamma abu ne da yake dama yana faruwa a jikin ɗan adam na alamu na gajiya ko jin bacci ko kuma mutum yana zaune shi kaɗai ya zama irin very bored haka babu abin yi. To yayin da mutum yayi hamma yana sa jini ya ƙara zuwa ƙwaƙwalwar shi da oxygen ma ta ƙara shiga ƙwaƙwalwa, sai mutum ya ɗan zamana kaman da can ya ɗan fara kaman ɗan ƙwaƙwalwar ta ɗan fara kaman tafiya bacci ne, to idan yayi hamma zai zamana kaman ya ɗan tashi. To hamma ba ciwo ba ce ita ma, kawai normal al'ada ne na jikin ɗan adam, haka Allah ya halicce shi na alamun gajiya hamma. Abubuwan kuma da wasu abubuwan da za su iya ƙara kawo hamma su ne kaman magunguna, akwai barbiturates, magungunan da suke aiki yawanci a ƙwaƙwalwa, su ma idan ɗan adam ya sha su za su iya kawo masa hamma.
Dr. Aisha Lamido, ƙwararren likita a asibitin ƙwararru wato Murtala Muhammad Specialist Hospital da ke jihar Kano a Najeriya.
Mu ƙara yawan salati ga annabi mai wafati uba gumbin tafati masoyi.
Yanzu kuma sai tambayoyin da muka samu daga masu sauraronmu daban-daban akan yadda dangantaka ta yi matuƙar tsami tsakanin Iran da Isra'ila. Akwai Suleiman Alhaji Bahari da Malam Bashir Babban Layin Difa da kuma Chef Alulu da Isiye Manaja da kuma Babaye Lefe da Magaram, dukkansu a jamhuriyar Nijar. Duk suna son jin ƙarin haske akan halin da ake ciki tsakanin ƙasashen biyu. Don haka bari na bakku tare da wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma manazarci ne kan al'adu da siyasar wannan yanki, wato Mahmud Yaya Azare. A yi sauraro lafiya.
Wato duk da cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu ya ce ya ƙaddamar da yaƙi ne kan Iran don ya ragargaza cibiyoyin binciken nukiliyar ƙasar kuma hana ta mallakar makaman nukiliya. Sai dai ala hakika babban burin ƙasar Isra'ila da Amurka shine kawo ƙarshen gwamnatin juyin jihar ta musulunci a ƙasar, saboda ita ce wata ta tsone musu idanu yadda take goyon bayan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya da suke ƙoƙarin 'yanta al'ummar Larabawa daga mamaya da kuma ci da gumin da ƙasashen yamma suke wa ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi na duniya. To wannan shine babban burin, domin saboda wato inda za a ce manufa ta hakika shine a haramta wa ƙasar ta Iran mallakar a makamin nukiliya, shine babban burin. Bata bar ƙasar ta Iran ta fara ko kuma ta kai yadda ta kai a yanzu wajen a tace sinadarin uranium daga makamashin nukiliya, wanda har ya kai ga hukumar da ke kula da hana yaduwar makaman kare dangi ta duniya ta ce a yanzu ƙasar ta Iran tana dab da iya kera makamin nukiliya kafin Isra'ila ta kaddamar mata da har-harin da ta kai. Amma a shekarun baya, a lokacin da Amurka take so ta yi amfani da Iran a wani dodo, a matsayin dodo ko shishi wanda za ta dinga tsorata ƙasashen yankin Gulf da suke makwabtaka da Iran da ita, saboda ta ci gaba da siyar musu da makamai na jeka na yika, ta kuma ci gaba da jibge dakarun sojojinta a yankunanta. To a lokacin sai Amurka ta ɗaga wa Iran ɗin ƙafa har ta kai ya zuwa wannan matakin da a yanzu ake cece kuce a kansa. Duk da cewa kuma mun san cewa dama shi kansa mallakan makamin nukiliya ba wai makami ne na yaƙi ba, makami ne na jan kunne da gargaɗi akan cewa a hir ka taɓa ni, in ka taɓa ni za ka ɗanɗana kuɗarka. Domin inda haka ne, tun da aka fara mallakan makamin nukiliya a duniya, akwai ƙasashe tara manya a duniya wanda su suka mallaki makamin nukiliya, cikinsu kuma har da Isra'ila. Wace ce a cikinsu ta taɓa yin amfani da makamin nukiliyan kan wata ƙasa? Saboda haka idan dai har manufar mallakar makamin nukiliya ba manufa ce ta yaƙi ba, manufa ce ta gargaɗi da jan kunne da kuma sake sa maƙiyinka shiga taitayinsa. Alal haƙiƙa abin da ake so ake kawai a mayar da ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi su zama 'yan daudu, asararru, marasa zuciya, waɗanda ke sai yadda aka yi da su. Matakin da ita kuma Iran ba za ta taɓa yadda da shi ta miƙa wuya boriya kan wannan batun ba. Wato duk da cewa Isra'ila ta kai wasu hare-hare na bazata, sai dai hukumar da ke lura da bazuwar makaman kare dangi ta duniya ta tabbatar da cewa ya zuwa yanzu, duk da cewa an kwashe kusan kwanaki 6 ana wannan artabin, abin da Isra'ilan ta yi nasarar lalatawa bai fi kaso 1 cikin 3 na sinadari da makamashin nukiliya da ƙasar ta Iran ta mallaka ba. Shi yasa yanzu kake ganin cewa Amurka ta tashi take ƙara zara idanu, take barazana da kashedi akan cewa za ta shiga yaƙin a yi da ita. Wala Allah kan ɗin ne ma yasa muke ganin cewa yanzu shi shugaba Trump duk barazanar da yake din shine ya matsa wa ƙasar ta Iran nan ba ta kawo ƙarshen yaƙi, ta dawo a ci gaba da tattaunawa, don abin da aka gaza cin mara a fagen daga cin masa akan teburin tattaunawa.
Meye ra'ayin ƙasashen Larabawa dangane da wannan farmakin?
Dangane da ra'ayoyin Larabawa, ala haƙiƙa za ka ga cewa kusan ra'ayoyi biyu suka ɗauka. Akwai waɗanda har yanzu sun yi gwamna bakin su ba su ci ofan ba. Akwai kuma waɗanda suka fito suka yi tofin alatsi ne, musamman ƙasar Saudiya ta fito ta yi tofin alatsi ne ga wannan matakin da farmakin da Isra'ilan ta kai wa ƙasar Iran. Wala Allah abin da yasa Saudiya ta yi wannan, ta ɗauki wannan matakin da yau mutane ba zata, dalilin ta na yin haka shine na farko saboda Kwantar da hankalin duniyar musulunci, don abin kunya ne a ce ana faɗa da babbar ƙasa ta musulman duniya wacce take jagorantar wata babbar mazhaba daga cikin manyan mazhabobin addinin musulunci, wato 'yan Shi'a, a ce Iran, a ce ita ƙasar Saudiya a matsayinta na yayi babba ta fito ta nuna cewa tana goyon bayan abin da aka yi ma wannan ƙasar. Dalilin na biyu kuma za ta yiwu